To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Sannan kuma muna muku maraba da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Wannan dalilin da yasa Aminu Saira ce zai canjawa Labarina salo, ko mai zafi, ko kuma wannan maganar da Abba Almustapha ce ya faɗa masa ta ɓata masa rai. To don tabbatar da jan abin da ya faru kuma don tabbatar da gaskiya saboda fita daga hannun 'yan bani na iya, ma'ana 'yan shaci faɗi, kasance da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru tsakanin Aminu Saira da shugaba, wato darakta Aminu Saira. Hakan ne yasa jaruman Labari Na suka fito suke da tsokaci akan abubuwan da Abba Almustapha yake shirin ƙaddamarwa. Wannan dalilin ne yasa Abba, wanda aka fi saninsa da mijin Sumayya, ya fito ya tsokaci ga Aminu Saira, kuma ya fito ya jawa Abba Almustapha kunne saboda yadda ya ga ya sako Aminu Saira a gaba. Ko me ya faru ko me zafi haka? Domin tabbatar da gaskiya, ku biyo mu ku ji dalilin da yasa Abba Almustapha ya ce dole fim ɗin Labari Na sai dai a canza masa salo, amma ba dai wanda ake yi da ba. Hakan ne yasa Iki, wacce aka fi saninta da Ikiram, wacce aka fi saninta da budurwar Samir, ta fito ta faɗi wasu abubuwa game ga abin da Abba Almustapha yake shirin zartarwa. Ashe da ma zancen da ake ta yi, wasu suna cewa zance ne, wasu kuma suna cewa gaske ne. Ashe gasken ne dai kenan, bisa yadda aka yi ittifaqi aka gano wasu abubuwa da aka ɓoye su kuma asiri ya toni a yanzun nan. Ikiram, wacce aka fi saninta da Iki, saboda budurwar Samir, ƙanwace ga Abba Almustapha saboda jini ne da jininta. Hakan ne yasa ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske, wato Yasir, ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga abubuwan da Abba Almustapha yake shirin yankewa. Ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske ya fito ya faɗi wasu batutuwa akan abin da Abba Almustapha yake shirin zartarwa. Hakan ne yasa jaruman Labari Na suka fito suka mai da martani mai zafi ga Abba Almustapha. Hakan ne yasa Abba Almustapha ya fito ya kafa wasu dokoki har guda biyar. Ya ce in da iya so a cikin fim ɗin Labari Na, sai dai abu wannan dokoki, idan kuma dokokin sun yi tsauri, sai dai ya soke shi ga baki ɗinsa, ma'ana sai dai ne ga baki ɗinsa, in ba haka ba, ba za a ci gaba da yinsa ba. Wannan dalilin ne yasa jama'a suka fito suke ta cece kuce, saboda don me za a ce za a daina fim ɗin Labari Na? Amma Abba Almustapha ya ce dole ya san wasu za su ji daɗi, wasu kuma ya san ba za su ji daɗi ba. Hakan ne yasa ya ce dole sai ya fara yawo duniya kunni, kuma sai ya fara yi bayani duniya, al'umma bayani tukunna, sai ya musu bayani. Ya san ya ce duk mutumin da ya ce zai zage shi ba zai gane iya da amfani ba, kuma ba zai gane hana Labari Na yana da amfani ba sai an hana shi. Hakan ne zai sa mutane su fahimci inda Abba Almustapha ya dosa. Amma hakan na da kamar wuya, saboda bisa yadda Aminu Saira ya nuna wa duniya ya shiga damuwa, kuma da nuna wa Abba Almustapha yana cikin wani hali fa inda aka ce za a sauke fim ɗin Labari Na, musamman da Aminu Saira ya yi odar kayan sama da kayan naira miliyan 17 saboda fim ɗin Labari Na. Aminu Saira ya shigo da sababbin aiki, sannan kuma ya shigo da sababbin kaya saboda aikin zai yi yanzu dimun da'imun. Amma kuma yanzu Abba Almustapha ya kawo masa wannan tsaiko ɗin. Wannan dalilin ne yasa Abba Almustapha ya ce wannan babu abin da ya dame shi, sannan kuma duk abin da ya so shi wannan bai dame sa ba shi idama. Aminu Saira ya fito ya faɗa wa Abba Almustapha, ya ce ya faɗa masa abin da yake so ko kuma ya faɗa masa abin da yake nema, amma cin hanci zai bashi, shi ya faɗa masa ya ƙyale sa. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abba Almustapha. Ya yaɓa wa Aminu Saira magana wacce bata dace ya faɗe masa ita ba. Duk da za a iya cewa akwai laifin Aminu Saira shi ma, amma Abba Almustapha ya faɗa Aminu Saira laifi. Abin da ya sa Aminu Saira ya faɗi wannan abun, ya fuskanci kamar wani abu Abba Almustapha yake so a gurinsa, saboda ya ga abin da ya saka a gaba kuma ya takura a gaba irinsa. Shi yasa ya faɗa masa, ya ce masa ya faɗa masa daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 10 ko miliyan 8, idan iya so shi zai basa, saboda ya bar shi ya sha'anin gabansa. Amma Abba Almustapha ya ce a dakace shi, in ma me zai faru dai zai faɗa.